من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله wannan rana ta 15 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 4 ga watan March 2026, a karatun tafsir na Alkur'ani da muke gabatarwa a wannan masallaci na Sheikh Ja'far Mahmud Adam da ke Sharaɗa Turba. Insha Allah muna nan za mu tashi yau cikin sura ta 5, Suratul Ma'ida, wanda wannan surar sura ce wacce take madaniya, an saukar da ita a Madina da ijma'in malamai. Sannan kuma ayoyinta 120 ne, duk da wasu sun ce 122, wasu kuma da 23, amma mafi karanci dai 120 ɗin nan, ba ƙasa da haka. Sannan surar an kira ta ne Suratul Ma'ida saboda ambatan ma'ida da aka yi a cikin surar, yayin da sahabban Isa alaihi salam, alhawariyun, suka tambayi Isa bin Maryam, suka ce ya roƙon musu Allah ya saukan musu da ma'ida, kaɓaki na abinci kenan, daga sama, wanda hakan zai sa ya zama sun yi godiya kuma ya gasgata annabci na Annabi Isa alaihi salam. Allah ta'ala kuma ya amsa ya saukan musu. Shi sa aka kira ta suna Suratul Ma'ida saboda saukar wancan kaɓakin. Sannan wani lokaci akan kiranta Suratul Uqud, akan kira ta Suratul Uqud saboda ambaton Allah ta'ala da ya ce aufu bil uqud. Ta wannan surar, a gun wasu malamai na ulumul Qur'an da malaman tafsir, ta sauka wato kafin saukar a Suratul Ahzab ta sauka. Sannan ɓangaren abin da ya shafi sauka ta sura, ita ce sura ta 91 wacce ta sauka, ɓangaren abin da ya shafi sauka, ba tartibu suwar cikin Alkur'ani ba. Idan dan ɓangaren abin da ya shafi jerin surori ne, to ta biyar ce, daga Fatiha, Bakara, Ali Imran, Nisa'i, sai Ma'ida. To wannan dangane da abin da ya shafi sauka kenan. Sannan ginshikan abubuwa da surar take tattaunawa, idan muka shiga kamar yadda za mu gani, surar a ɓangaren abin da ya shafi wato mu'amala ta kulle-kulle, abin da ya shafi kullace-kullace na akadi a tsakanin bayan Allah, abin da ya shafi kasuwanci, akadi na auratayya, akadi na bashi, akadi na jingina, akadi na umra, akadi na hawala, akadi na a misali, ga sanan dai akadi da yawa, abin da za a ce an kulla yarjejeniya. To Allah ta'ala yana umarni da a cika wannan. Sannan abu na biyu, abin da ya shafi hukunce-hukuncen abubuwan da Allah ta'ala ya halatta da kuma wanda ya haramta, wanda suka shafi cima, abin da ake ci, shi ma surar ta tattauna wannan. Sannan kuma ta tattauna akan abin da ya shafi alaƙar musulmai da kuma Ahlul Kitabi, yadda za su kulla alaƙa, yadda alaƙar za ta kasance tsakanin musulmai da kaman Yahudu da Nasara. Sannan dai a cikin surar kuma akwai abin da ya shafi a wasu hukunce-hukunce da suka shafi farauta, da suka shafi kaman haramcin giya, suka shafi haramcin caca, da kuma halacci, ɓangaren halacci, halaccin auren su Ahlul Kitabi ɗin da cin abin da suka yanka idan su Ahlul Kitabi ne. To sannan kuma bayan wannan ta ƙara faɗa mana kafirci na waɗanda suke jingina wa Isa alaihi salam wani jingino wanda ya shafi wato bauta. To wannan surar ta gwada mana kafircin wannan. To da dai wasu waɗannan dai na daga hukunce-hukunce, waɗanda kuma wannan duka Allah ta'ala ya bayyana mana, da kuma wata aya muhimmiya wacce Ɗaya daga cikin Ahlul kitabi yake cewa Sayyidina Umar, akwai wata aya a cikin littafin ku da mu ne za mu riƙi ranar saukar ta idi, babbar rana, za mu riƙi ranar saukar ta wata rana ta musamman, shine faɗin Allah ta'ala: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sayyidina Umar ya ce mu ma mun san sanda ta sauka da ranar Juma'a ne, kuma a Arafa ne. To wannan shi ma wani batu ne wanda yake mai girma, muhimmi. To kuma ɓangaren abin da ya shafi kasas, kissa, ƙwarai kan surar ta ba da kissar abin da ya shafi Annabi Musa alaihi salam da shi da Banu Isra'il, ba da shi da Fir'auna ba, shi da Banu Isra'il. Sannan kuma dai ta ba da kissar 'ya'yan Adam, Ƙabila da Habila. Ta kuma faɗa mana asalin sanda aka fara haka kabari, wato a haka kabari a bisne gawa, wanda za mu gani a ciki idan Allah ta'ala ya raya mu wani lokaci, yanda hankaka Allah ta'ala ya saukar da su suka zo, wato ɗayan ya kashe ɗayan, wanda ya yi kisa ɗin kuma sai ya haƙa rami ya bisne gawar ɗaya hankakar. A nan mutum ya koyi yadda zai haƙa rami ya binne mutum ɗan uwansa in ya mutu. Kaga kenan Allah ta'ala hankaka ya aiko a matsayin malami mai koyarwa, mutum kuma ya koya daga gurin tsuntsu hankaka. Wannan yana gwada wato a hikima da kuma tausayi da jin kai irin na Allah subhanahu wata'ala da ya ba da mafita ga yadda za a yi da gawar mamaci a bisne ta. Aka koyi wannan ta wancan ɓangaren. Da dai kuma wasu sauran hukunce-hukunce, musamman akwai ginshiki shi ma na adalci. Surar tana gwada mana al'ummar musulmai al'umma ce wacce ta cika da adalci. Allah ta'ala ya umarce ta da ta tsaye da wannan adalci ɗin, ko da wato a cikin mu'amalarta ne da wani wanda yake maƙiyi ne. Idan adalci ya zo, kada wannan ƙiyayyar ta sa ka ƙi ka yi adalci. Ko da a cikin mu'amalarka da wanda akwai ƙiyayya tsakaninka da shi na daga kafirai, duk abin da ya zo na mu'amala tsakaninka da shi, lallai ka tabbatar da adalci a cikin wannan. To akwai dai batutuwa da yawa wanda surar ta tattauna akan hukunce-hukunce, wanda kuma wannan dama sunna ce, ta farki ne irin na asuwarul madaniya, irin surori na Madina akan gane su da haka. Surar Madina tana cike da hukunce-hukunce saboda Madina dama a ba kaman asuwarul Makkiya ba ce. Za ka ga kuma asuwarul madaniya suna da tsawon ayoyi, ayoyin ba gajarjeru ba ne, amma idan na Makka ne za ka ga gajarjeru ne haka. Sannan asuwarul madaniya za ka ga akwai liyin, akwai taushi, amma idan Makkiya ce za ka ga akwai tsauri da kaushi a ciki, saboda mazaunan Makka masu kaushi ne, masu tunziri, masu dugunzuma, mutane ne shaƙiyai, masu izgilanci, masu kausasawa. To Allah ta'ala shi ma da ya tashi saukar da wahayi don ya zama an samu munasaba da mutabaka da mula'ama, an samu dacewa, yadda suke masu kaushi su ma ayoyin sai suka zamo ana kausasa musu a ciki. Kuma a cikin yar gajeriyar aya za ka ga an faɗa abu wanda yake mai kaushi, an gallaza musu su ma yadda suke gallaza muminai. To a Madina kuma za ka ga Yahudawa ne da munafukai, sai kuma musulmai, kuma garin musulmai ne waɗanda suke juya shi. To shi yasa ita ma'ida ɗin za ka ga akwai zancen munafukai a ciki, da kuma irin taimako da suke samu, da irin taimako da suke bayarwa ga Yahudu wanda suke zaune a tare a wannan bi'a madaniya. To tunda surar dama madaniya ce, kaga za ta yi kamanceceniya da wasu sufofi da suke da alaka da al'ahadul madani, alkawarin Madina. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ta'ala sai ya buɗe surar da kiran muminai. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم، إن الله يحكم ما يريد.
Na wannan aya ta farko, Allah ta'ala a wannan ayar ya kira bayansa muminai kuma ya ba su umarni. Abin da yake kansu aikata wannan umarnin da ya ba su. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, kuka yi imani da ma'aikan Allah, kuka yi imani da littattafan Allah da sauran dai usulul iman, ga umarni nan daga Allah. Umarnin shine aufu, ku cika, bil uqud, da alƙawarurruka da kuka kulla. Duk wani alƙawarurruka, al'uqud, duk wani ƙulli na alƙawari ku cika shi, kada a yi wasa. Allah ta'ala yana umartar bayansa muminai da abin da imaninsu in dai akwai shi a zuciya, to za ka ga a aikace suna cika alkawari. Shi yasa Allah ya ce, ya ku masu imani, ku cika ƙulle-ƙullen alkawari da kuka yi, ku cika shi. Kaga ku in dai akwai imanin, to za a ga imaninsu yana huwace musu cika alkawari ta fuskacin cika da cikata da rashin tauye alkawari da rashin bawa alkawari tasgaro ko cin amana. To wannan aufu bil uqud, ku cika alkawari, ya tattaro duk wani kulli da aka yi, aka kulla, duk wata mu'amala da aka kukkulla wacce take tsakanin bayi da mahaliccinsu, shi ma yana cikin al'uqud. Kulli ne da aka kulla tsakanin bayi cewa ba za su bauta wa kowa ba sai wa? Sai Allah. Tun lokacin da Allah ta'ala ce, alastu bi rabbikum, ba ni ne abin bautar ku ba? Qalu bala shahidna, suka ce ƙwarai mun shaida. Kaga an ɗaura alkawari kenan cewar za a bauta wa Allah. To duk wannan alkawarin da aka yi tsakanin aka ƙulla shi, shi ma ƙulli ne a tsayi da wannan ta fuskacin cikarsa da kuma rashin tauye shi, kada a tauye wani abu na haƙƙi. Sannan kuma akwai ƙulli na alkawari tsakanin wato bawa da manzan Allah, shi ma ka cika wannan alkawarin. Akwai wani ƙullin alkawari tsakaninka da Allah, akwai ƙullin alkawari tsakaninka da manzan Allah. Wanda yake na manzan Allah shine bi ta'atihi wattiba'ihi, cewa za a bi shi. Wannan kuma har manzannai ma Allah ta'ala sai da ya ƙulla alkawari da su, in ya aiko Muhammadu sallallahu alaihi wasallam za su yi imani da shi. La tu'minunna bihi wa la tansurunna, qalu aqararra, suka ce mun tabbatar, shahidna, mun shaida. Sanda Allah ta'ala ya riƙe alkawarin annabiyin, lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna, qala a aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, qalu aqararna, suka ce mun tabbatar. Kaga wannan shi ma kulli ne tsakanin manzanni da Allah. Ba wani manzo da Allah ya turo sai da aka riƙe alkawari, aka kulla yarjejeniya tsakanin manzan da Allah cewar zan aike ka, zan baka littafi, amma idan Muhammadu ya zo za ka yi imani da shi, za ka taimake shi cikin yada addinin Allah da saƙon da ya karɓo daga Allah ta'ala zuwa ga al'umma. Sai manzan ya ce na yadda, na shaida. Akwai wannan kullum. To mu ma akwai kulli na alkawari wanda muka kulla cewa za mu yi wa manzan Allah da'a, za mu bi shi. Alkawari na biyu kenan. Sannan akwai alkawari kuma tsakanin bawa da iyayensa. Shi ma Allah ta'ala ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Sannan yana daga cikin kuma wato ayyuka waɗanda suke mafifita akwai birrul walidai, biyayya ga iyaye. Shi ma na alkawari ne akan bawa, kulli ne tsakaninsa da iyayensa, sai ya bi su cikin abin da bai saba wa Allah ba. Wal aqarib, haka nan al aqarib, yan uwa, za a sada zumuncin su ta hanyar sada zumuncin su, shi ma alkawari ne. Saboda haka yanka zumunci yana ɗaya daga cikin yanka wannan alkawarin da Allah ta'ala ya kulla, tunda shi ma da ya gama a Halitta sai ita zumunci mahaifa kenan ta miƙe a gaban Allah ta ce hada maqamul a'iz minka min alqati'a. Wannan tsayuwar da ne a gaban ka tsayuwa ce ta wanda yake neman tsari kada a yanke shi. Allah ta'ala ya ce zumunci ya zauna, ka yadda duk wanda ya yanke kana yanke shi daga rahama, duk wanda ya sada ka in sada shi da rahama, zumunci ya ce ya yadda. To shine hadisin Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-rahimu mu'allaqatun bil arsh taqulu man wasalani wasalahu Allah wa man qata'ani qata'ahu Allah. Zumunci yana rataye a al'arshi, yana cewa duk wanda ya sada na Allah sada shi da rahama, wanda ya yanke na Allah yanke shi daga rahama. Sannan wancan hadisin kuma na Sufyan cewa la yadkhulul jannata qati'un, duk mai yanka zumunci ba zai shiga aljanna ba. Sufyan ibn Uyayna ya ce yani qati'ur rahim, mai yanka zumunci. To kaga ashe kenan a tsakaninka da ƴan uwanka akwai al'uqudu, kulli na alƙawarin sada zumunci, shi ma sai an sada wannan da rashin yanke su. Wallati bainahu wa baina ashabihi, da kuma kulli na alƙawarurruka wanda tsakanin bawa da abokansa, dole ka ba su huququs suhuba fil ghina wal faqr, cikin wadata da cikin rashin talauci, dole ka ba su wannan haƙoƙan. Akwai kulli ka zauna da su zama mu'amala wacce take mai kyau. To wannan duka in ka tsinci kanka a cikin walwala da kunci, to kuma akwai wasu kulli ma tsakanin bawa da tsakanin halitta ma na daga uqudul mu'amalat, irin mu'amala ta kasuwa, ka sai abu a guna na sayar maka, na siya abunka ka siyar mu, kaga wannan akwai kulli na yarjejeniyar cinikayya. Akwai kuma kulli na yarjejeniyar aure, ka aura ya auren maka, na auren masa ya aura, duka waɗannan suna cikin mu'amalat. Kalbai'i wal ijara, saye da siyarwa da haya, da ka ɗau mutum jangaye maka aiki ka biya shi, da irin waɗannan. Wa uqudut tabarru'at, da kuma wasu kulli ma na yarjejeniya na alhiba, kalhiba, kaman kyauta, a rubuta wane ya bai wane kyauta. To duka waɗannan suna cikin al'uqud. Kaga kalmar ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud, ku cika kulle kulle abinda kuka kukkulla, al'uqud, ku cika abinda kuka kukkulla a junanku na yarjejeniya, da wanda kuka kukkulla tsakaninku da Allah akan haƙƙinsa, da wanda kuka kukkulla tsakaninku da Allah akan haƙƙin manzon Allah, da wanda kuka kulla tsakaninku da Allah akan haƙƙin iyaye, wanda kuka kulla tsakaninku da Allah akan haƙƙin ƴan uwa na jini na sada zumunci da abokai. To wannan aufu bil uqud, al uqud duk ta tattaro, shamilun ya game gaba ɗaya wayannan a kulla kulla. Allah ta'ala ya ce uhillat lakum bahimatul an'am, uhillat lakum, an halatta gare ku, an halatta muku bahimatul an'ami, dabbobi na ni'ima an halatta muku su. Ma'ana bahimatul an'am an halatta muku saboda tausayin Allah gare ku, an halatta su don jin daɗin ku. Mata'an lakum wal an'am, mata'an lakum, don jin daɗin ku kawai. Allah ta'ala ya halatta su. Bahimatul an'ami su ne raƙumi da saniya da awaki, wannan su ne bahimatul an'am. Wani lokaci ma yakan shiga ciki alwahashi irin na daji sukan shigo ciki, wazziba da irin abin da ya shafi a barewa da humrul wahashi da irin zebra, irin wancan jakin daji ɗin, da irin wayannan wayanda ake farauta, su ma wani lokaci sukan shiga cikin bahimatul an'am. Wannan an halatta muku. Wannan idan kuka kama kuka yanka da sunan Allah to za ku iya ci. Su ne bahimatul an'am wanda aka halatta muku. To sashin wato sahabbai ya kafa dalili da wannan ayar akan halaccin cin ɗan tayi wanda ya mutu a cikin cikin babarsa kafin a yanka ta, a bayan an yanka ta, ba da matud ba, bayan an yanka ta. Kwarai kuwa.
Wacce aka dabbar tunkiya ko akuya ko saniya wacce aka yanka, da aka yanka a cikinta kuma akwai tayi, aljanin, al'ajinna, tayin kuma sai ya mutu bayan an yanka ya mutu, ya halatta a ci shi ma tayin. Kuma wannan arsala ma za ka ga fa zakatuhu zakatu ummihi, yankansa yankan babarsa, in ka yanka babarsa ka yanka shi, saboda haka halal ne, halal ne saniyar da aka yanka da ɗa a cikinta ko tunkiyar da aka yanka da ɗa a cikinta, bayan yanka ta kuma ɗan cikin ya mutu, to a haɗa haɗɗan ma a ci, ya halatta a haɗa haɗɗan ma a ci. Sai dai idan kuwa ya mutu ne kafin a yanka uwar, kaga sai ya ɗauki irin wancan hukuncin. Akwai hukuncin ma quti'a min al-bahimati fa hiya hayyatun wa hiya mayyit. To amma in dai an yanka ta ne bayan yanka ta, yawa bayan an yanka ta ya mutu, to janinin ma ya halatta a ci. To Allah ya halatta muku wannan. To sai togaciyar illa ma yutla alaikum, sai abin da aka karanta a kanku cewa wannan abin haram ne. Ai ma yutla alaikum tahrimuhu minha, sai abin da aka karanta muku haramcinsa daga wayannan dabbobin. Akwai waɗanda za a togaci su daga bahimatul an'am, tunda kamar misali in muka shiga ciki za mu ga wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullah, kaga wannan an hana, yana cikin illa ma yutla alaikum, yana cikin togaciyar wanda aka ce kar ku ci, ko da bahimatul an'am ne ba ambaci sunan Allah ba, ba za a ci ba. Sannan kuma suna ciki al-mawquda wal mutaraddiya wan nadiha wa ma akala sabu illa ma dakkaitum, wacce kuma ita ba a yanka ba ita ma. Irin wannan da muka lissafa duk yana cikin illa ma yutla alaikum, sai abin da aka karanta akan ku cewa haram ne. Cikin faɗin Allah hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri har izuwa ƙarshen ayar. To hakika waɗannan waɗanda aka ambata ko da sun kasance suna cikin bahimatul an'am, to fa innaha muharramatun, wayannan kuma ababan haramtawa ne ko da sun kasance bahimatul an'am. To yayin da ya kasance halatta wannan bahimatul an'am din ya kasance halattawa ce wacce take cikin gaba ɗayan halaye da gaba ɗayan lokuta, duk wani lokaci bahimatul an'am halal ne, kowanne lokaci za a iya, in dai an yanka da sunan Allah, an yanka kuma da sunan Allah, shikenan. To Allah ta'ala sai ya togace wani zamani kuma, wanda a wannan zamanin wato farauta a ciki shi ma an togace shi, ba za a yi ba. Allah ta'ala ya ce da ya ce illa ma yutla alaikum, sai ya ce to ghaira muhillis saidi, ghaira muhillis saidi wa antum hurum, banda farauta ta halal sanda kuke cikin sanye da harami, sanda kuka shiga harami kuna masu harami, to banda wannan. Sai Allah ya togace as-saidu fi halil ihram, yin farauta ga mai harami ko kuma farauto farauta dan mai harami. Amma idan ka farauto ta ba dan shi ba, zai iya ci. Wannan shi ma ya tabbata a nassin sunna, wanda ya sa annabi suna cikin harami ya je ya farauto farautar, to amma ba da niyyar ya farauto don su ba ne, sai suka ci. Amma idan ga mai harami shi a karan kansa an haramta masa sanda ya shiga cikin harami ya je ya farauto ya ci. To amma idan ya zamana a farauto ta yayi, wani ne ya farauto ta daban, ba mai harami ba, wanda ya shiga harami ba, kuma ba ya farauto ta don ya ba wa mai haramin ba ne, aka samu musadafa ga mai haramin wanda ya shiga harami ya zo, zai iya ci. Sannan abu na biyu kuma, kamar wancan hadisin na Abu Ɗalha, sanda suka fita ya tashi wata jaka, irin jakar jeji, jakin jeji, zebra, ya tashe shi. A cikinsu akwai kuma wanda suke da harami, shi amma bai shiga harami ba a lokacin, sai ya farauto ta. Kaga da ya farauto ta, shi zai iya amfani da ita shi a karan kansa. Sannan kuma su waɗanda suke cikin harami ba za su farauce ta ba, kuma in ya farauto don su ba za su ci ba su ma. To Allah ta'ala sai ya togace muhillis Saidu wa antum hurum, Ai uhillat lakum bahimatul an'am fi kulli halin, ai a kowanne hali an halatta muku cin dabbobi na ni'ima, illa sai dai haithu kuntum, sanda kuka kasance muttasifina bi annakum, wato kuka kasance masu sufantuwa cewa ku ghairu muhillis saidi wa antum hurum, ku ba masu wato a halatta wa farauta ba ne a yayin da kuke cikin harami. To kaga sanda kuke cikin wannan, to lallai ta haramta. La yahillu lakum, bai halatta gare ku ba. Idza kana saidan, in ya kasance farauta sanda kuke cikin harami, kaman farauto barewa da waninta. Wasaidu, shi farauta, huwal hayawanul ma'kulu almutawahhish, shine dabba wacce ake ci ta jeji, dabba wacce ake ci ta jeji. Allah ta'ala ya ce inna Allah ya hukumu ma yurid. Allah ta'ala fa yana hukunta abin da ya so, duk abin da ya so shi yake hukuntawa. Kaga a nan gun a iradatullah, Allah ta'ala su ya nufa, su Allah ta'ala ya nufa ya yi hukunci da su, hukunci wanda yake dacewa da hikimarsa, kamar yadda ya umarce ku da ku cika da wasu kulli da kuka yi na yarjejeniya, agreement a tsakaninku, don tabbatar maslahohinku, ku tunkuɗe wa kanku wani abu wanda yake na mai cutarwa, ku kuma jawo wa kanku amfani. Allah ta'ala kuma ya halatta muku wa'yancan dabbobin don jin kanku, sai kuma ya haramta muku abin da ya togace daga cikin halal ɗin na daga matacce da makamancin wannan, don ya kare muku wato addininku da mutuncinku, don kuma ya girmama ku, ya kuma darajanta ku, ya kimanta ku. Yana daga abin da ya haramta muku saidul ihram, wato ku farauci kuma abin da yake cikin shi ihram ɗin sanda aka shiga wato cikin harami. Wannan saidul ihram, a farauta ta wanda ya shiga cikin harami ko kuma abin da yake cikin shi harami ɗin duka, don girmama harami ɗin da kuma girmama sha'anin da kuke ciki na harami. To Allah ta'ala ya tabbatar mana cewa yana da irada, ya hukumu ma yurid. Allah ta'ala al-muridu ne, yana da irada, sifa ce ta Allah ta'ala al-irada. Sannan kuma abin da ya hukunta mana a wannan ayar hukunci ne wanda yake shar'i, ba hukunci ne wanda yake kauni ba. Inna Allah ya hukumu ma yurid. Amma Allah ta'ala yana hukunta abin da ya so, ko da yake hukunci na kauni ko hukunci na shar'i. Amma na cikin wannan ayar hukunci ne wanda yake na shar'i, na shari'a. Yana umartar mu yi wani abu kuma yana hana mu kar mu yi wani abu. To sannan a aya ta gaba Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu la tuhillu sha'airallah.
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Na ita ma wannan ayat tana cike da hukunce-hukunce wanda Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda ya gabata, ya ce inna Allah ya hukumu ma yurid, Allah yana hukunta abin da ya so. To a wannan ayar ma ya hukunta waɗansu hukunce-hukuncen kamar yadda ya so ɗin. Daga ciki Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, La tuhillu sha'air Allah, kar ku rinka halatta sha'air Allah, wasu abubuwa waɗanda Allah ta'ala ya girmama su, ya kuma haramta karya su, ya kuma yi umarni da a girmama su ta hanyar rashin aikata su. Wannan sha'air Allah wasu alamomi na Allah subhanahu wa ta'ala wanda suke Allah ta'ala ya ba su wata girma da alfarma, kar ku riƙa halatta wayannan abubuwa waɗanda Allah ta'ala ya bai alfarma, ya bai girma, ya kuma wato girmama su, kar ku riƙa halatta su ta hanyar wato Allah ta'ala ya umarce ku da ku riƙa girmama su da kuma rashin aikata su. To wannan hanin da Allah ta'ala ya ce la tuhillu sha'air Allah, kar ku riƙa halatta wa kanku wa'annan ayyuka ta hanyar rashin aikata su, ya wato tattaro hani ga aikata wa'annan da kuma hani dangane da wasu ƙudurce-ƙudurce na halatta su. Saboda haka ya tattaro hana aikata mummuna da kuma ƙudurce mummunan ga wannan sha'air Allah ɗin. Yana kuma shiga cikin wannan hani ga aikata duk wasu muharramatul ihram, duk wasu abubuwa wanda yake ababen haramtawa ga wanda ya shiga harami, to kar ku halattawa kanku. Kaga idan muka ɗauki muharramatul ihram kamar aski, in mutum ya shiga harami ba zai ciri wata gashi ko wani farce ko ya sa turare ko ya sa tufa mai kewayo ko ya kusanci iyali ko ya lulluɓe kansa idan namiji. To duk irin waɗannan suna cikin muharramatul ihram. To kar ku halatta wa kanku ko kuma ku kudurce za ku halatta, shine la tuhillu sha'air Allah. Duk suna cikin sha'air Allah, abin da Allah ta'ala ya girmama. Da kuma muharramatul haram, shi kansa haram din, haram alharamul makki da alharamul madani, da harami na Makka da harami na Madina. Akwai abubuwan da Allah ta'ala su ma ya ce kada a yi. Kaga ba za a yi farauta ba a ciki, ba a farautar abun gurin, ba a sare itacen gurin, ba a tsinta tsintuwa ta gurin illali almunshid, sai ga wanda yake ciki ya zai, ba a yaƙi a ciki. To kaga duk wannan shi ma wasu muharramatul harami ne, su kuma ababen haramtawa ne da aka haramta su sakamakon alfarma ta harami, ba a yin su a harami. Zai shiga kuma cikin wannan abin da Allah ta'ala ya nasi da kansa ya ce wala shaharal harama, shi kansa ash-shaharal harama yana cikin sha'air Allah, la tuhillu irin wa'annan. Haka nan kar ku halatta wa kanku ash-shaharal harama, wata mai alfarma. Wannan wata mai alfarma Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja da kuma Rajab. Kar ku halatta wa kanku abin da Allah ta'ala ya haramta muku a cikin wa'annan ash-shaharal haram. Ay la tantahikuhu, kar ku ke ta alfarmarsa, bil qitali fihi, ta hanyar yin yaƙi a cikin sa, wa ghairihi, da wani yaƙi, min anwa'iz zulumi, na daga nau'o'in zalunci, kamar yadda Allah ta'ala ya ce inna iddatash shuhuri inda Allah, hakika ƙididdigar watanni a gurin Allah 12 shaharan, wata 12 ne, wata guda 12, fi kitabillah, cikin littafin Allah, yawma khalaqas samawati wal ard, tun ran da Allah ya halicci sama da ƙasa. Minha, daga guda 12 nan, arba'atun, akwai guda huɗu, hurumun, wannan su ne ash-shahr al-haram, wata mai alfarma. Dalika ad-dinul Qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum, kar ku zalunci kawo kanku a ciki. Kaga idan zalunci haramun ne a kowanne wata, to haramcin zalunci a cikin watanni masu alfarma guda huɗu, wannan haramcin aukadu, ya fi ƙarfi daga haramcinsa a cikin wani wata wanda ba su hudun ba. To kar ku halatta wa kanku ash-shahr al-haram, keta alfarmar wata mai alfarma. Sannan jamhurul ulama sun ce Yaƙi a cikin al'ashhurul hurum mansukhun, an shafe shi da faɗin Allah ta'ala: fa'idan salakha al'ashhurul hurumu faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum. Idan al'ashhurul hurum suka shuɗe, suka zame, suka janye, to ku yaƙi mushrikai duk inda kuka same su. Da kuma wani wannan na daga umumat, wasu ayoyi da suke wato fa'idantar da yin yaƙin ma a koyaushe, allati fiha al'amru bi qitalil kuffar mutlaqan, wasu ayoyi da suke umarni da a yaƙi kafirai, yaƙi wanda yake sake ba kaidi, ba a faɗi wani zamani ba, wal wa'id, da kuma narkon azaba da ayoyin suke tabbatarwa fi takhalluf an qitalihim mutlaqan, cikin mutum ya zauna sanda yaƙin ya wajaba bai ba, ya zauna mutlaqan a kowane lokaci. Wa bi annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qatala ahla ta'if fi dhil qa'da. Mala yake cewa kuma annabi sallallahu alaihi wasallam sanda ya je gun mutanen Ta'ifa da Thaqif da Hawazin, wayannan a watan Zulqa'da ne yaƙi ya kasance, aka yaƙin Hunain, wa huwa min al-ashhurul hurum, shi ma yana cikin ashhurul hurum. Wasu kuma sashin malaman suka ce a'a, innan nahya anil qitali fil ashhurul hurum, wannan hanin da aka yi na kada a yaƙi a wayannan watannin guda huɗu masu alfarma, ghairu mansukh, ba a shafe shi ba fa. Har yanzu hukuncin yana nan, ayar muhukama ce, ba a shafe shi ba, li hadhihi al-aya wa ghairiha, saboda wannan ayar da muka karanta, la tuhillu sha'airallahi wala shahr harama. To kaga har yanzu kenan hukuncinta yana nan, bai zama mansukh ba, saboda abin da ya zo cikinsa na hani ga wannan yaƙin cikin watanni masu alfarma a keɓe. Kaga kenan su sun rinjayar da ɓangaren keɓewar, ba su rinjayar da ɓangaren itilaƙin ba, sakin da aka yi. Sai suka ɗaura waɗannan nassosin waɗanda suka saki kowanne zamani ma a iya yi, suka ɗaura shi, suka ce wannan mutlaq ɗin wato da a sake yake, wannan kuma shine muqayyid, shi wannan shi yayi wancan ɗin ƙaidi, ba wai wannan ɗin ne yake a sake ɗin ba aka yi ƙaidi da wayancan kuma, ba haka ba ne. Sannan a wasu kuma daga ciki malaman suka ce bai halatta ne a fara musu da yaƙin ba a cikin ashurul hurum, bai halatta ba a ce su ɓangaren musulmai su suka fara wato takalo yaƙin ba, su suka fara taso da shi ba, a'a. Amma fa idan ya zama wayancan ɗaya ɓangaren ne suka taso da shi, ba su ba ne, to kaga tun da ramuwa ce, difa'i dasi, to wannan ya halatta. Sai suka ɗaura yaƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi wa mutanen Ta'ifa, suka tafi da shi akan cewa a saboda yaƙinsu na farko a Hunainu na cikin Shawwal, wannan yaƙin na ahlut Ta'ifa, li'anna awwal qitalihim fi Hunain fi Shawwal, saboda yaƙinsu na farko a Hunainu ne a Shawwal. Wa kullu hada, dukkan wannan, fil qitali alladhi laysa al maqsud minhu ad-dafa', duk wani yaƙi wanda abin da ake nufi da wannan yaƙin ba kare kai ba ne ba. Fa amma qitalu dafa, amma fa idan qitali ne na kare kai, kare kai, defense, ad-difa, wanda a ce su musulmai da za a yaƙa su suke a ɓangaren defensive side, a ɓangaren kare kai, to fa amma qitalu daf'i idabtada al-kuffaru al-muslimina bil qital, in dai kafirai ne suka fara jan musulmai, suka afko musu da yaƙi, to fa innahu yajuzu lil muslimin, ya halatta ga musulmai alqital, su yaƙi a kowanne zamani ne ma, daf'an, dan ka an anfusihim, dan kare kansu, fi shahril haram, ko a wata mai alfarma ne, wa gairihi, ko a wani wata mai alfarma. Wannan magana kuma bi ijma'il ulama, wannan ijma'i ne na malamai idan difa'i ne. Sannan
Kamar me?
Eh, idan difa'i ne ƙwarai ko, in su suka afka musu, ba za ka ce a cikin asharul haram ne za a, in dai su suka afka, to wannan ma shi ake ce al'adu as-sa'il, sunansa al'adu as-sa'il, maki wanda ya afko maka. Dukan ka duba risala ma haka ne, risala wacce muke karantawa a zaure, a littafin su ne dai littattafan tarihi na ƙasar Hausa ko, to su ma idan hujumi ya zo duka wannan fatawar kenan. Wannan babu sa ijma'i ne, sanda abokin gaba ya afko maka za ka yi difa'i, ko a cikin watan da an haramta yaƙi ne, Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja da wancan Rajab, Rajab Mudar, wannan difa'i wajibi ne. Allah ta'ala ya ce faman i'tada alaikum fa'atadu alaihi bimithli ma atada alaikum, a gurin yaƙi ne, amma kar ku yi itida'i. Sannan fa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi, to wannan itida'i ne ba a so a ga wanda aka afkawa, kuma zai wannan, zai wannan, to sannan zai rama, zai kare kansa. To sannan sai Allah ta'ala bayan ya ce wala shahr haram, sai ce kuma walal hadaya. Ka duk suna cikin sha'airallah. Kaga da farko ayat ce la tuhillu sha'airallah a dunkule ko, to wannan kuma wala shahr harama, kaga ɗaya ne daga cikin sha'airallah. Walal hadaya shi ma ɗaya ne daga cikin sha'airallah. Walal qala'ida ita ma ɗaya ne daga cikin sha'airallah. Kaga kenan la tuhillu sha'airallah ala wajhil umu. To kaga annal amma idza dhukira, am general in aka ambace shi, thumma dhukira, sannan aka ambaci ba'du afradihi, ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun general ɗin gamamman, la yukhassu bihi, ba keɓance shi ake da shi ba. Ƙa'ida ce wannan abun usuliyun, sai dai yana gwada muhimmancin wayannan. Kaga yanzu ai an ce la tuhillu sha'airallah, sha'airallah in general. To sannan sai kuma Allah ta'ala ya fara ambaton wasu daga cikin sha'airallah ɗin don ya nuna maka muhimmancinsu, kamar yadda Allah ta'ala ce tanazzalul mala'ikatu, mala'iku suna sauka. Kaga duk mala'iku kenan ko? Sai ce war ruhu da Jibrilu, kuma Jibrilun shi ma menene? Mala'ika. Kaga an ambaci general, sannan kuma aka ce war ruhu, aka ambaci particular daga cikin general ɗin. To wannan particular ɗin baya khassase, baya limiting, ya restricting ɗin wannan general ɗin, sai dai muhimmancin sai yake gwadawa. To nan ma faɗinsa la tuhillu sha'airallah, kaga gaba ɗayan sha'airallah. Sai kuma aka da wala shaharal haram, kaga particular daga cikin sha'airallah, ba ta khassase ta yi restricting ɗin wannan sauran, sai dai muhimmancin ta take faɗa. To walal hadaya, haka nan dabbobin hadaya ita ma, dabbobin hadaya, ai wala tuhillu al hadaya allati alladhi wanda yuhda ila baitillahi fi Hajj, dabba wacce aka ɗauko ta musamman dan ayi hadaya da ita zuwa ɗakin Allah a aikin hajji ko umra ko wani wannan na daga dabbobin ni'ima kamar raƙumi ko saniya ko akuya, ita ma kar ku halatta ta, ma'ana a kar ku toshe mata hanyar saduwa zuwa wannan gurin da za a yanka, tunda wannan dabbar Allah ta'ala ya ce akwai gurin da za a inda ta tike, akwai gurin da za a yanka ta. Tunda Allah ta'ala da ya ce faman kana minkum maridan aw bi azam min rasi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nisfa idha amintum faman tamatta'a bil umrati ila al Hajj famastaysara min al hadai ko. To wannan hadayar wa timmul hajja wal umrata lillahi fa in usirtum famastaysara min al wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hadayu. To wannan hatta yabluga al hadayu mahillahu, to kak ku tare wannan hadayu din bata kai mahilla inda za a soke ta ba, inda za a yanka ta idan wacce za a yanka, ko inda za a soke ta idan wacce za ka. To kaga idan kuka tare ta bata kai mahillahu ba, kaga kun halatta, kun Allah ta'ala kun shiga cikin hanin Allah. Ku batta har sai ta kai mahillahu. Sannan wala ta'khuzuhu bisarika, kar ku ɗauke ta ta hanyar sace ta. An kuka sace ta dabba ta hadaya, ƙyale ta ake hatta sai ta kai mahilla au gairiha. Sannan wala taksuru bihi au tahmiluhu ma la yutiq. Sannan kuma kada ku sake ku dinga ɗaura mata abin da ba za ta iya ɗauka ba, ko da raƙumi ne na hadaya Kar ku nabga masa abin da ba zai iya ba. Khawfan, dan tsoron, min talafihi qabla wusulihi ila mahallihi, dan tsoron kar ya lalace, a yi asararsa, ya mutu ko ya kasa kafin ya kai ina mahillihi, tunda an ce hatta ya buluga alhadiyu mahillahu, har sai ta kai. To duka wannan idan kuka nabga mata abin da ba za ta iya ɗauka ba, har kafarta ta karye, kuma ta hadaya ce, kuma tana cikin sha'air Allah, tunda an keɓe ta ne za a kusancuwa da ita Allah subhanahu wataala. Kaga tana cikin sha'air Allah ita wannan hadayu din. Ko ku a'a, an ɗauko ta sai wani ya zo ya sace, shi ya rasa abin da zai sata sai sha'air Allah, dabbar hadaya. Kaga satarta da satar kuma wata dabba wacce ba ta hadaya ba da bambanci, saboda ita wannan wa aka ware wa ita za a kusanta? Allah. Ita ko waccan ta iya yiwa so kake ka siyar ka cika ka sai mashin, kaga ba ta hadaya ba ce. Ko so kake ka siyar ka cika ka ɗinka kaya, ko ka siyar ka cika ka sai abinci. Kaga wannan ko ba ka siyar ka ware ta wa ka warewa Allah, kaga ta musamman ce. Walal qala'ida, sannan alqala'id ita ma dabba ce ta hadaya, amma alqala'id wannan wani nau'i ne keɓaɓɓe daga nau'o'in hadaya. Ita ce hadaya wacce za ka ga ana rataya mata qala'id ko kuma igiya a wuyanta, ana rataya mata wasu kaman abin nan da ake sawa raƙumi a wuya, a ɗaura masa abin nan yawa. To ana sa mata wannan, sai a sanya wato a jikin wuyanta za a sanya don a bayyana wa mutane cewa wannan fa dabbar tana cikin wato lisha'airillah, don aikin hajji za a yanka ta, hadaya ce. Kaga an mata alama ko? To sai mu ce walal qala'ida, ko kuma dabbobin nan da ake musu alama na hadaya, amma an musu ma alama don su fita daban, ka girmama su. Ka girmama su ta hanyar karkake ta abin da Allah ta'ala ya ce karkake ta a cikin sha'aninsu, saboda suna cikin sha'airar Allah. To ita ma an yi wannan ne wa hamlan linnasi alal iktida, an yi kuma dan a nuna mutane su ma su yi koyi, su yi koyi su ma su zo su yi wannan hadaya din. Shi yasa sai ga an sa musu wasu alamomi a wuya, duka waɗannan na hadaya ne, don wani ya gani shi ma hakan ya motsa shi, kamar in tubudu sadaqati fa ni'ma hiya, an bayyana su dan wanda zai koyi shi ma yayi koyi, dan kuma a wato sanar da mutane sunna ta wannan hadaya din, don kuma mutane su san cewa wannan an tanade ta ne don hadaya, don ta sami wasu tagomashi na takatsantsan a cikin sha'aninta. To saboda haka ya zama taqlidul hadayi min as-sunani wash-sha'air al-masnuna. Ita wannan yi mata alama, a ɗaura mata wani abu a wuyanta, kamar irin kambu ɗin nan da ake kamo wuyan dabba, maka wuya ɗin nan da ake ɗaura musu, wannan yana cikin, ko irin asirka ba ta hanci ba dai, na wuyan dai da ake sawa. Wannan duk yana daga cikin, in za a tafi aikin hajji ɗin, ga sanda suke kaɗa wannan dabbobin, yana cikin sha'airar Allah, ita ce alqala'id. Wannan su ma Allah ta'ala ya yi hukunci akan kada a halatta wato alfarmarsu, suna da alfarma, suna cikin sha'airar Allah. Wala amin albaital haram, haka nan kar ku ta alfarma ta waɗanda suka nufi ɗakin Allah, kasidina la, aniyarsu kawai sun fito ne don ɗakin Allah, shine amina, masu nufar albaital harama, ɗaki mai alfarma, Ka'aba. Ko da da yaƙi a tsakaninku, a ce misali da wani saɓanin fahimta a tsakaninku, musulmai suka taho za su tafi, to in dai suka shiga wannan yanayin na baitul harami suka nufa, to sun zama amintattu. Wa man dakhalahu kana amina, wanda duk ya shiga ya kasance amintacce. Saboda haka sai ka ƙyale shi. Sanda annabi ya fatahu Makka, ya ce wanda ya je ma ya riƙe Ka'aba ya tsira. Aka ce ga Ibn Khatal, hada Ibn Khatal mu'allaqun bi astaril Ka'aba. Annabi ya ce uqtuluhu, shi wannan banda shi, ku kashe shi, ko ya kama Ka'aba shi wannan ku kashe shi. Abu Tha'labat al-Khushani a riwaya ta Abu Dawud shi ya kashe Ibn Khatal, duk da ya je ya abun nan, saboda ta'annatun da yayi yayi yaudara da yawa, zai nuna kamar ya shiga musulunci, in ya aka saki jiki da shi, in sun keɓe da wasu sahabbai kuma sai ya kisa ya gudu. Kaga wannan ɗan ta'adda ne. To ita Ka'aba A wanda ya shiga ya samu aminci. Haka wala amin albaital haram, wanda suke qasidina lahu, sun nufi baital haram, ko da da wani abu a tsakaninka da su, an ka gan shi wannan ya zama amintacce, ya ci darajar me? Ya ci darajar haramin nufi da yayi na ziyartar ɗakin Allah. In suka tafi wannan ɗakin Allah, yabtaguna fadlan min rabbihim, suna neman wato wata falala, ai suna nufin wata falala ta kasuwanci. Duk inda kaga neman falala, kamar misali wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah, wannan tijara ce, kasuwanci ce. Wai za darabtum fil ard kasuwanci ne. Wai za darabtum fi sabilillah jihadi ne. Ka bi Qur'ani zaka gani. To yaftaguna, suna neman fadlan min rabbihim, wato falala ta kasuwanci, wal makasibil mubaha, da kuma neman halal. Wanda ya nufi ma baitul haram yana dan ya je yayi kasuwanci, ya samu fa'ida maliya, ya samu wani economic benefit, zai iya har shi ma a girmama shi in dai a wajen harami ne. Ko ku a'a wa ridwana, kaga nan yaftaguna fadlan min Allah wa ridwana, ko ku a'a nufinsa neman yardar Allah ya je ta hanyar aikin hajji ko umara. Wanda ya tafi don nufin aikin hajji ko umara, inda ya shiga harami ya aminta. Wanda ya tafi ya shiga harami a daidai wannan lokacin, ko da nufin wato iftiga'ul fadli, tunda Allah ta'ala haka ya faɗa da ya ce alhajj ashhurun ma'lumat, ya ce faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuka wala jidala fil hajj wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. To ya ce laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, ba laifi an tabtagu fadlan min rabbikum in dai makasib ne almubaha, nema na halal ya shafi kuma wannan yankin haramin, to wanda ya shiga anan ka ƙyale shi, shi ma karkake ta alfarmarsa. To wanda kuma ya je wa ridwana dan neman yardar Allah ta hajji ko umra ko dawafi ko sallah ko wani wannan daga nau'o'in ibada, duka waɗannan fala ta ta'arradu lahu bisu, kar ka bijira kansa da cutarwa, ka ƙyale shi kawai, ya ci albarkar wannan gurin saboda sha'airar Allah. Ko da saye da siyarwa, in dai ya shiga wannan gurin to ya shiga wani guri, sai dai kuma fa ka jira, sai dai ka jira. Man kace za ka je ka kama shi da kokawa a nan gurin, to kana da matsala. Baka ɗauki hani da Allah ta'ala ce la tuhillu sha'air Allah, ka halatta kai kuma. Wala tahinuhu wala tuhinuhu, kar ku wulaƙanta shi, bal abinda za ku yi wannan akrimuhu, ku girmama shi, wa azzimu alwafidin, ku girmama baki, azzairin, masu ziyara, libaiti rabbikum, ga wato a ɗakin ubangijinku. Ya shiga cikin wannan umarnin, umarni da wato ta'aminu turuq, amintar da hanya, a samu security, hanyoyin da za su sadu zuwa wannan. In dai mutum aikin hajji ya fita ko ya nufi harami, to a sami ya shiga, a sami amintar da hanya almusila wacce take sadarwa ila baitillah, tun daga airport har izuwa nan, kada a taba har hanyar sama, kar a taba hanyarsa, don a sanya masu nufar wannan su zama sun sami kwanciyar hankali, sun sami security, sun sami peace of mind, sun tafi ba tare da tsoro ba a cikin rayukansu, ba sa tsoron kisa, ba sa tsoron kuma abin da yake ƙasa da kisa, ba sa tsoron za a taɓa musu dukiya ta hanyar almuks, irin wannan harajin da annahib, a ƙwace musu dukiya. To wannan aya mai girma lallai aya ce wacce take maksusa bi qaulihi ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal haram ba'da amihim hada. To wannan ayar an keɓe ta da cewa ya kuma masu imani, hakika mushrikai su kuma najasa ne. Saboda haka daga wato wannan am ba'da amihim hada, daga wannan shekarar kar su kusanto masallaci mai alfarma. To shi mushriki wato bai da dama na shigar harami, bai da dama mushriki ba, bai da dama na shiga harami. Sannan taksisi a wannan ayar na hani ga kar a bujira ga wanda ya nufi ɗakin Allah ta'ala yana mai nufin neman wani kasuwanci ko neman yardar Allah ko neman wani abin duniya, to yana nuni akan wanda ya shiga ba, wato yana nuni Akan cewa duk wanda ya nufi kuma ɗakin da wani ilhadi ko wani saɓo, wannan za a iya kame shi. Za a iya kame shi saboda wannan ɗakin baya tsare kuma mulhidi kuma. Eh, dama an faɗa abu guda biyu: yaftaguna fadlan min Allah wa ridwana, shine wannan balaka bajira gare shi ba. Amma wanda ya tafi dan ya je ya fashi ko dan ya je ya kulla wata cutarwa ga masu harama da aikin hajji, ko ya cutar da musulmai, ko ya shiga zai je wani lahani, ko zai je wata lalata, kaga wannan fa, wannan a kama shi a kai shi prison. Kuma suna tafke shi, suna ganin ɗan damfara sai a kama shi, saboda shi haramin ai baya tsare mai barna kuma, ko ba haka ba? Ba zai tsare mai barna ba. To wannan a saboda shi ya tafi ne saboda ifsadu baitullah, shi kuma ya tafi mufsidi ne. Kaga wanda ya je, amma wanda yake makasib ne na halal zai banda wannan. Wa man yu Allah ta'ala ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqhu min adabin alim, wanda duk yayi nufin wuce gona da iri da ƙetare iyaka a wannan gurin da zalunci, sababin zaluncinsa, to za mu ɗanɗana masa a wannan azaba wacce take mai raɗaɗi. To sanda Allah ta'ala ya hana su wannan farautar lokacin da suna harami, ihram, sai ce wa idza halaltum fasdadu, idan kun warware harami kuma na aikin hajji ko na umara, kuka fita wato daga harami, ya halatta gare ku kuma ku yi farauta. Sharaɗi kawai ku fita daga haramin ku. Ma'ana aka ce in kuka warware harami wanda kuka harama da shi na aikin hajji ko na umara, kuma kuka fita daga da'irar harami, kuka fita hillu gunda ya halatta a yi farauta, fasdadu, sai ku yi farauta. To kaga nan umarni ne ya zo bayan hani. A ka'idar usul, ka'ida ce ita ma usuliya, idan ka ga hani, wani abu da halal ne aka hana, ka ji an yi umarni da shi, to nan umarnin ba wajibci yake fa'idantarwa, yana fa'idantar da mai da shi zuwa halaccinsa. Kamar misali, da saye da siyarwa halal ne, sai aka ce idan nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bai'a. An hau huɗu ba taron juma'a, yanzu saye da siyarwa ya me ya haramta. To sannan Allah ta'ala kuma ya ce to idan kuma aka gama, fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah, ku tafi, umarni ya baku. To wannan umarnin dole ne in ka sauka daga juma'a sai ka koma kasuwa? A'a, abin da yake gwada maka halaccin siye da siyarwa kafin hawa mambari, yanzu da aka sauka daga juma'a ya koma halaccinsa, ba wajibci ya mai da shi ba. Nan ma abin da yake gwada maka halaccin farauta kafin ka ɗaura harami, ko kuma idan ba a cikin harami ba ne, halaccinta yanzu da ka fita ka warware harami, ka fita daga cikin harami, to halaccinta ya komo halacci, ba wai wajibci kuma ya zama ba. To sannan sai Allah ta'ala ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil haram an ta'tadu. Kada ya sanya ku kin da kuke waɗansu mutane, shana'anu qaumin, kiyayyarku da gabanku da waɗansu mutane, an saddukum anil masjidil haram, dan sun tsare ku sun hana ku shiga masjidil haram, an ta'tadu, kada wannan kyamar taku ta janyo ku ƙetare iyaka cikin mu'amalar ku da su. A'a, bai halatta ba. Wannan shine tafarki na adalci. Bai halatta ba ka yi ƙarya akan wanda ya yi maka ƙarya. Bai halatta ba ka hayinci wanda ya hayince ka. Addil amana ila man itamanaka wala takun man khanaka. Dan wane yayi maka yayi ƙarya, yayi maka ƙarya, kai bai halatta kai maka ƙarya ba. Kaman yayi maka ƙarya ya ce kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, ka ce ni ma zan rama. Kai ma ka je wani gu ka ce ya me yayi kaza, yayi kaza, bai halatta ba. Saboda haka wanda suka wuce gona da iri a cikin wannan sha'aninku, to lalle ku yi adalci a cikin sha'aninku, a cikin sha'aninsu. Bai halatta ku ƙetare iyaka dan sun muku, dan gaba da ƙiyayya da take tsakaninku da su ba. Wata awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya a tsakanin junanku akan abin da ya shafi tsoron Allah da kuma nagarta. Sashin ku ya taimaki sashi akan nagarta. Nagarta kuma suna ne da ya tattaro duk wani abu da Allah yake so ya yarda da shi, na daga ayyuka bayyanannu da ayyuka wanda suka buya, na daga haƙƙoƙan Allah da kuma haƙƙoƙan bayan Allah. Wattaqwa, ita kuma taqwa a wannan gurin suna ne da ya tattaro abin da ya shafi abin da Allah ta'ala ya ce a bari, abin da Allah ta'ala yake ki. To sai ka gane wannan. Idan ka ga albirru wattaqwa sun haɗu, albirru sai ya ɗauki abin da Allah ta'ala yake so ya yarda da shi, Attaqwa sai ya ɗauki abin da Allah ta'ala baya so, bai yadda da shi ba, in sun haɗu a guri ɗaya. Idan ko ba a guri ɗaya suka haɗu ba, kaga attaqwa to ta haɗo har birru ɗin. Aka ce tsoron Allah, in aka faɗi takawa ita kaɗai, to ta haɗo abin da Allah ya yadda da shi yake so da kuma wanda Allah ta'ala baya so, bai yadda da shi ba, a nisance shi. In aka haɗa shi da albirru kuma, sai birru ya ɗauki abin da Allah ta'ala yake so, takawa kuma ta ɗauki abin da Allah ta'ala baya so, a nisanta. To wannan shine. Sannan Allah ta'ala ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kar ku taimaki juna dangane da abin da ya shafi al ithm, sabo, sabo, wal udwan, da kuma ƙetare iyaka kan halittar Allah cikin taɓa jinainansu da dukiyoyinsu da mutuncinsu. Duk wata ma'asiya da duk wani zalunci ya wajaba akan bawa ya kama kansa karye. Sannan kuma wajibi bayan ya kame kansa karye, abu na biyu kuma Allah ta'ala ya hana taimakon wani yayi, ka taimaki wani shi ma karye. Shine wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kai kar kai sabo kuma kar ka taimaki wani akan sabo. Idan ba kai sabo ba ka taimaka wa wani, to za ka tafi da irin zunubinsa. Sannan Allah ta'ala la'ana Allahu man awa muhdithan, wanda duk yake tattaro mai sabo Allah ya la'ance shi, wanda yake tattaro dan bid'a, wanda yake kirkirar abubuwa yana shigo da su addini, Allah ta'ala ya la'anci wannan. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah akan ta hanyar ɗabbaka abin da ya ce ku aikata cikin wayannan ayoyin da wasu ma waɗanda ba su ba, ta hanyar nisantar abin da ya ce ku nisanta cikin wayannan ayoyin khususan da kuma waɗanda ba su ba ma umuman. Shine wattaqullah. Ai kaga hukunci Allah ya gama faɗa, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, sai ya ce to wattaqullah, ku ji tsoron Allah cikin aikata abin nan da ya ce ku yi a wayannan ayoyin da suka gabata, da nisantar abin da ya ce kar ku nisanta a wayannan ayoyin da suka gabata khususan, umuman kuma cikin aikata duk abin da ya ce ku aikata cikin gaba ɗayan ayoyi da hadisan annabi, da nisantar abin da ya ce kar ku yi cikin gaba ɗayan ayoyi da hadisan annabi. Inna Allah shadidul iqab, hakika Allah mai tsananin ukuba ne ga wanda ya saba masa cikin wayancan hukunce hukuncen da wasu wanda ba su ba, ga wanda yayi ƙarfin hali da juriya cikin dagewa cikin keta abubuwan da Allah ta'ala ya sanya alfarma a cikinsu ya ce kar a keta. Allah mai tsananin ukuba ne, saboda haka ku yi taka tsantsan cikin aikata haram, saboda kada wannan ukubar ta Allah ta'ala ta nan kusa ko ta nesa ta same ku. Allah ta'ala ya kare mu. To insha Allah anan za mu tsaya, za mu tashi aya ta 3, hurrimat alaikumul maitatu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.